Balag. Manzo Allah, kai dan sako ne. Lasta alaihim bi musaitir illa me man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu azab al-akbar. Sai Allah ya ce me? Inna ilaina iyabahum thumma inna me alaina hisabahum. Allah ya ce kai ba mai hukunci ba ne akan su. Lasta alaihim bi musaitir. Wanda ya juya baya, Allah shi zai masa hukunci. Allah ya ce hisabinsa yana wajen mu ne, sannan kuma makomansa a wajen mu yake. Kaga ba hisabin kowa me lasta alaihim bi musaitir. Yasa kai dan sako ne, fada. Fa zakkir inna ma me anta muzakkir. Daina laifi da barin laifi, wannan yana ga Allah ne idan Allah ya shirye da su. Amma kai naka shine ka fada. In ka fada kawa, in ka fada ka fita ko baka fita ba? Ka fita. Saboda haka mutane dole mu taka tsantsan da bakunan mu, saboda kar mu je mu shiga gonan Allah aikin mu yawa ya lalace.
To kai da kake ta cewa Allah ba zai yafe
ba, ko kana ka ba kowa
fasiki, kai kadai ne mumuni.
Wa ma yake da tabbacin sallaka ta shekara 10 Allah ya amsa? Kana da wannan tabbacin? Ko ɗaya babu. Ko lafiyayyen mafarki baka yi ba ansa, bare wahayi. Haka kowa ya ta kansa kawai. Alaikum anfusakum la yadurrukum bi man dalla idha ihtadaytu. Kowa ya ta kansa. Idan kuma mutane wa'azi sun kiji, to kaga rashin bin wa'azinsu ba zai cutar da ku ba, ko ba haka ba? Yawwa, rashin bin wa'azinsu ba zai cutar da ku ba. Idan kun musu wa'azi, ku kun tsira. In Allah ya tashi jeho azaba, kaga kuma zai tsiratar da wa'inda su suka yi umarni da abu mai kyau, ya bar wa'inda su kuma suka ƙi bi cikin azaba dawwamamma. Allah ya kiyaye. Lokaci yayi ne? Saura minti 3 ko? So saboda haka yana ga ya kamata mu tsaya a nan, duk da akwai hadisi da ya kawo da ya kafa hujja da shi cewa inna hadakum la ya'malu bi amali ahli janna. To idan mun zo sai mu tashi kan wannan hadisin kai sai insha Allah. Sai kuma masala ta gaba, rajimu, da yake littafin ya tattauna masaloli da yawa, kuma gashi muna tunkaran azumi, akwai bukatan mu rufe karatun da wurwuri saboda shirye-shiryen azumin watan Ramadana insha Allah ta'ala. A ci gaba da addu'a game da ƙasa, irin halin da aka shiga akwai bukatan muna kira zuwa ga masu halayya, masu kuɗi. Ku ji tsoron Allah a daidai wannan lokacin ne kuke da garabasa a wajen Allah. Aw it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ciyarwa a sadda ake cikin wani mugun yanayi. Wannan yanayin idan ka ciyar, ladan ka yakan nunnunku ne sama da yadda kake tunani. Haka duk mai kuɗi yanzu yana da buƙatan cewa ya fito da dukiyarsa ya ciyar. Ciyar da abinci a sadda ake wahalan abinci, to ya fi komai lada wallahi. To kar a bari wai sai azumi ya zo, baka da wata tabbas game da azumin. Kar ka bari sai azumi ya zo. Ka san mutane ba sa tsoron Allah, sai azumi ya zo ne. To ai mutanen ma, mutane yanzu suna cikin azumin ne. Eh, to me bambanci da azumi wanda zai ci so ɗaya a rana da kira ya samu so biyar? Me bambancin azumin? Abin da ya bambanta shi da azumi sai dan niyya, sai dan ruwa da yake dan korawa. Kar ku bari sai an shiga azumi. Kuma yanzu duk wanda yake da shiri game da abin da ya shafi taimakon marayu ko taimakon marasa ƙarfi, tun yanzu ya kamata ka fara shiryawa. Saboda haka kar a shiga azumi ya zama na cewa kaya sun ƙara tsada. Da kuma wannan dama muke kira zuwa ga manya-manyan 'yan kasuwanmu na Najeriya, irin su Aliko Dangote da irin su Buwa Abdulsamad. Wallahi kuwa Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Duk abin da kuke na kasuwanci, wallahi wallahi duk wani albarka da Allah zai sa muku, zai sa muku ne ta dalilin idan ku wayo mutane da rahama da jin kai. In ba haka ba, Allah sai ya sa asara a cikin kasuwancin ku in ba ku ji tsoron Allah kun taimaki mutane ba. Annabi ne yayi addu'a yake cewa mala'iku ne kullun suke sauka su yi addu'a, kuma addu'a nan karɓaɓɓiya ce. Suna cewa, ɗaya yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, duk mai bayarwa Allah ka sanya mishi riba, ka mayan masa fiye da abin da ya bayar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Wanda ya riƙe ya kuntatawa mutane, Allah ka sa mai hasara. Wannan addu'a mala'iku ne, kuma ka sa addu'a mala'iku ya bata faɗuwa kasa banza. Ku musulmai ne, musamman ga azumi ya zo, kar wani mutum ya zo ya ce zai ƙara kayayyakinsa saboda azumi ya zo. Ya zama ɗabi'a a wannan ƙasa.
Malam, ko Amurka daular kafirai ne ko, idan azumi ya zo sukan karya farashin kayansa don musulman da ke azumi. Amma Najeriya gashi nan mafi yawan 'yan kasuwar mu musulmi ne, amma musulmai suka fi kowa talauci da shan wahala. Ai ko dan yan uwanku musulmi ko duba, to menene za ka yi hasara idan ka karya farashin kayanka? Kai BUA shi yana ƙoƙari, shi BUA Abdulsamad yana ƙoƙari. To saboda haka menene idan ka karya farashin kayanka dan musulmi su samu sassauci zai sa ka talauce? Wala ba za ka talauce ba, sai ma dai ƙarin arziki da za ka samu. Menene amfanin arzikinka idan mu ba mu amfana ba? Ba da amfani. Menene amfanin arzikinka idan mutane na cikin wahala? Kai, duk abin da Allah ya baku da arziki, wallahi ba ya baku ban dan ku kadai, sai dan talakawa wallahi. Hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum. Taimakon da Allah yake muku kuna tsammanin dan ku yake yi? Allah ya ce dan masu rauni nake yi. To Allah ya baka, baka ba masu rauni ba, ba ku fitar ba, ku rage siga ba, ba ku rage taliya ba, duk ku kike wannan abu. In ba ku taimaka mana ba, zai taimaka mana a ƙasar nan? Wahalar da mutane ke, mutane suna cin abinci da kyar. Ku ne manyan 'yan kasuwan nan, in kun sauko da shi kowa zai biyayya. Wallahi mun fi kowa shan wahala a ƙasar nan. Duk bala'in da ya taso a ƙasar nan zaka samu 'yan arewa sun fi kowa shan wahala. In yunwa ce an fi kowa shiganta, in talauci ne, kai ko menene in zai fara a Najeriya sai kaga kudu da sauƙi, saboda su suna da hanyoyin dogaro da kai da yawa. Mu dai mu ne dai sai dai a hankali. Wala muna roƙon alfarma wajen da 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Gwamnati ita ma ta shiga cikin lamarin. Wallahi in aka shiga azumi a wannan yanayin ba ƙaramin wuya za a sha ba, ba ƙaramin wuya za a sha ba. Wallahi alazim muna kira zuwa ga mutane. Kuma mu abubuwan da muke na tallafi da muke duk azumi, da wuri-wuri za mu buɗe shi saboda mu sai kaya kafin ya tashi, dan wasu azzalumai ne wallahi. Mu sai kayan da za mu raba wa mutane. Wasu lokuta da azumi duk shekara wani lokaci muka yi budget ɗin miliyan 2 ko miliyan 1.5 na siyan kayan abinci, wani lokaci miliyan 2, wani lokaci 2 point. Akwai daga lokacin da muka yi ko shekarar da ta gabata wajen 2 point something miliyan muka yi wannan na kayan abinci. Kaga yanzu inda za mu samu wannan kuɗaɗen, za mu sai kayan abinci ne mu aje. Azumi na zuwa kawai ba mu da kofin ya dai mu fara rabawa mutane. Kuma za mu buɗe wannan gidauniyar da wurwuri insha Allah. Wanda yake buƙata ya taimaka sai ya taimaka. Da wurwuri za mu buɗe wannan gidauniyar. Kai ma fara daga yanzu. Duk wanda yake da daman da zai taimaka domin mai 30,000, mai 50,000 ya turo, mu za mu je mu sai kwalin taliya mu aji. Saboda da azumi ya zo mutanen nan talakawan nan mutanen da suke muke tare da su akwai buƙatar a tattaimaka musu. Duk shekara muna wannan, kuma wannan shekara ma insha Allah za mu yi. Allah ta'ala ya ba mu dama.
An ƙara fito bayani game da tunda su manyan ƙasar sun ce a duniya ba masu samun kaya a irin
To kaji.
Wannan ya ƙara sa ko a yau.
Ai mugunta ce mala. Wani ne da ya ga ana wahala a cikin Najeriya sai ya je ya lalubo wata ƙasa. Yanzu ka ɗauki Saudiya ba ta ɗauke ma talakayanta abubuwa da yawa ba. To in ka je ka ce suna siyan kaya da tsada, ka san kuma abin da gwamnati ta ɗauke musu? Kun bayanci abin da kyau? To kai nan Najeriya me aka ɗauke mata za a ɗauko na ƙasa a yi comparing da Najeriya? Wai Najeriya tana daga cikin gurare da aka fi siya, wato har yanzu ba mu nuku ba kenan. Wannan mugunta ne, kuma kana jin wannan magana ka san akwai iska a gwamnatin da suna nan suna ba wa shugaban kasa bugun shawara, kar ka damu gaba ƙasa kaza, to dan Allah ƙasa kaza an kala aka yi ƙasar wace irin rayuwa ake wa talakawan ƙasa? Ka ba jama'a, darajar kuɗin su ma ba ɗaya ba. Eh eh, ana ciki. To haka da yayi dole ya kamata a gaya masa, in ba ku gaya masa ba to a yaushe za su san abin da ake ciki? Allah ta'ala ka datar da mu, ka zaunar da mu lafiya, ka amintar da mu. Kuma wannan abu ba komai ba, har gwamnonin jihohi su ya kamata su mai da hankali kan wannan. Ba lallai sai gwamnatin tarayya ba, kai gwamna a jihar ka san me ya kamata ka yi. To muna neman titi ne, ka zo ciki din yunwa, za ka zo ka mana titin me za ka mana? Akwai wani project da ya wuce ciki a mutane su ci su koshi yanzu? Allah ya shirya da mu. Allah ya sa su ji wannan saƙon namu kuma su gyara. Allah ka amintar da mu, ka zauna da Najeriya lafiya. Mu rage zage-zage da cin mutunci, kawai mu ci gaba da addu'a ko mu ci gaba da ba su shawarwari. Zage-zagen nan tun tsawon shekaru muke, ba abin da ya canza billahi lazi. Ko ba haka ba? Mun daɗe muna zage-zagen nan.
Kawai abin da ya kamata mu ci gaba da addu'a, kuma mu ci gaba da tura saƙonni irin wa'innan ta lallabawa, ko Allah zai sa su tausaya mana, ko ba haka ba? Shine subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.